Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ƙadangarwa wallafar Slimzi. Ahmad kuwa yana zaune rana ta farko da ya zo gidansu Ummul Khairi, wanda ta matsa masa akan ya zo. Sosai ya sha mamakin ganin yadda ta haɗa masa karɓa ta musamman, gashi kansa ya ɗaure, sai yau ya ƙare wa mahaifiyarta kallo. Mahaifiyarta suna mugun kama da Amina, kamar ita ce ta haife ta. Minti minti yana satar kallon Momi, wanda sai fara'a take yi. Bayan ya taba abincin sama-sama ne ya ce ya ƙoshi. Ummul Khairu kuwa shagaba ta fara yi masa, wai me yasa za ka yi fulatanci bayan nan ɗin gidanku ne, ko kana so ka yi alkunya ne irin na mutanen Kura? Ya dago da sauri ya ce, ke ya aka yi kika san ni ɗin ɗan Kura ne? Ta zaro ido ta ce, wallahi na dai faɗa ne kawai, saboda umma na 'yan Kura ne asalinsu, amma sun dawo duka da zama nan, har ma kakarmu. Ya jinjina kai ya ce, ni ma ɗan Kura ne. Sosai yake burge ta. Yau Ahmad ya zo gidansu, wanda ta ranar da ta buge shi a mota take mai tar ya zo, amma ya ƙi zuwa, sai dai ita je. Ga soyayyarsa na azabtar da ita, babu dare babu rana tunaninsa take yi. Shi kuwa tuni hankalinsa na wajen Amina, yana ji a jikinsa tana cikin wani hali. Sai ya ce, zan tafi, zan biya in ga sanyin idaniyata, yar marainiyar Allah. Ta kalle shi jikinta a sanyaye, zuciyarta a kare, ta ce, dama kana da budurwa? Ya jinjina mata kai, bai kawo komai ba, dan bai san tana son sa ba, ya dai san tana yi masa hidima da mutunci, tana cikin mutanen da yake ganin girman su a idanuwansa. Ya ce, kin san ta ne? Idanuwanta ne suka canja kala, suka yi jajir. Ta ce, yar ina ce? Yayi murmushi ya ce, yar garinmu ce. Yar dariya ta yi, ta jinjina kai, ta miƙe, ta kwashe kayan ta nufi kicin. Tana shiga hawaye suka wanke mata fuska. Momi ta dafa ta, ta juyo ta share mata hawaye, ta ce, tuni na faɗa miki ki cire sharanki, ki ci gaba da kyautata masa kawai tunda kina son sa. Hakan zai sa idan shi rabanki ne zai yi soyayya da ke. Sannan abin da nake so, kar hakan ya sa ki ja daga gare shi, ki taimaka masa da dukkan abin da yake buƙata. Ta jinjina mata kai ta ce, wanke fuskar ki je kin ji? Ta ce to. Ta wanke fuskar ta ta tafi. Tausanyar ta ta ɗaya tilo ya kama ta. Har ya tashi cikin fara'a ta ce, ba dai tafiya za ka yi ba? Ya ce, eh, ina so in biya in ga Amina ne, domin ina ji a jikina kamar tana buƙatar taimakona. Ta ce, ka zo da mota ne? Ya girgiza kai. Ta ɗauki makullin mota ta ce, mu je in ganta mu gaisa da surukar tawa. Yayi yar dariya, ya ji daɗi sosai. Ta ɗauki makullin mota suka tafi. A ƙofar gidan suka yi fakin. Mai gadi har ya gane shi, ya girgiza kai ya ce, wannan yana so ya kira wa kansa ruwa, domin iyalan gidan ɗan Maliki babu jituwa tsakaninsu da na Alhaji Buba. Amma yana jin daɗin yadda baya kyamar talakawa da ƙauyawa. Cikin fara'a ya ƙarasa ya ce, in kira ta ne? Mamaki ne ya kashe shi, ya jinjina kai ya juya ya bi ta bayan gida. Yana zuwa ya tsaya a windo. Tana kwance a ƙasa, ta koma rabi mutum rabi ƙadangarwa. Baya hango rabinta ya ce, ke yar fillo, ki zo in ji saurayinki. Tana jin sa ta ɗaga kai ta amsa da ƙyar. Ya juya ya miƙe, tana kaɗa bindinta, ta girgiza ƙafafuwanta suka dawo daidai. Ta fito ta lalle ko babu kowa a falo, ta nufi inda ake kiranta. Tuni ta dubi sashen Umma, wanda ta haɗa komai daga kwancen da take, ta yi mata aike aikenta. Tana zuwa Ummul Khair ta ƙura mata ido tana ta kallanta, ta rasa inda ta san mai irin wannan kamar, sai kawai ta yi mata murmushi. Amina ko ta ƙi yi mata, idanuwanta ne kawai ke zubar da ruwa. Jikin Ahmad na rawa ya ce, lafiya? Ta dafe kai ta saka kuka, ya riƙo ta ya ce, mu je asibiti, amma ta ƙi motsi har sai da Ummul Khair ta yi magana. Ita kuwa Amina cike take da kishinta. Da ƙyar ya lallashe ta, ta shiga motar suka ja suka bar ƙofar gidan. A guje Fadila ta fito tana kiran Farida, tana cewa kira yaya Abba maza ya zo ya ga Umma ta suma, a kai ta asibiti. Farida ta sa kuka tana kiran Abba, yana ɗauka ya ce, ke lafiya? Ta ce Umma ce ta yi gamo, ka yi sauri ka zo mu kai ta asibiti. Abba ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai gumi ya karyo masa ya ce wai Amina wai? Samiha ta ce Habibi, Amina fa na ji ka ce. Bai ko saurare ta ba, ya kwashi wayoyinsa daga tebul ya ce, mu je, Umma ta faɗi, an ce wai ga mota yi, maza mu kai ta asibiti. Samiha bata so haka ba, ya za a yi suna holewa suna soyayya a wani kirashi kenan, idan sun yi auren ma hakan ne za ta kasance. Haka ta bi shi bayan da ta so ba. Yana isa already Farida ta sa Umma a mota sun nufi asibiti. A kusa da motar Ahmad suka yi parking, aka shiga da Umma emergency.
Ummul Khairu riƙe take da Amina wacce gaba ɗaya kanta ke tsananin sara mata, ga wani irin zafin jiki. Likita yana ƙoƙarin auna BP ɗinta ya ja jininta ya ce za a yi test yanzu nan, zan ba ku magunguna, za a yi mata allura kafin result ya fito, yanda za mu samu zazzaɓin ya sauka, za kuma mu ba ku gado. Da sauri Amina ta dubi likitan cikin yanayi na jin ciwo, irin ta cike da hawaye ta ce, Ahmad, ka san babu yanda za a ya ba mu gado a nan saboda ka san ni ɗin wace ce. Ran Ahmad ne ya ɓaci, wato ita ba ta lafiyar ta take yi ba ko? Ta aikatau ma take yi, waɗannan azzaluman mutanen waɗanda ko mutuwa za ta yi babu wanda zai dube ta. Su take tsoro. Likita yana rubuce-rubuce, nas ta shigo da fararen kaya ta ce, "Doctor, ana neman ka, an kawo wata patient unconscious, yanzu haka tana emergency." Likita ya ce, "Okay, ɗauki jininta ki kai lab." Ya juya zai fita, nurse ta riko hannun Amina. Yatsun hannunta take kallo kawai da kumbar hannunta, tsoro ne ya kama ta, ta yi saurin saki tana kallon su. Ummul Khair ta ce, "Yaya dai?" Tana kallon nurse ɗin ganin yadda duka ta zare ido, ta girgiza kai ta ce, "Mm, babu komai." Tsaki Ahmad yayi ce, "Ki ɗebi jinin ta dalla, mu san damuwarta. Kina ganin halin da take ciki amma kina yi kamar kina jin tsoro." Kada kai ta yi ta ƙara kallon yatsun hannuwan Amina, wanda Ummul Khairi ita ma ta kalli abin da take kallo, jikinta ne ya ba da wani shock, wasu irin yatsu ne haka kamar na wata dabba, kamar ba na mutum ba. Ta daga kai ta kalli fuskar Amina, idan ta a rufe. Nurse ta ce, "Gaskiya na yi matuƙar firgita, ba zan iya ɗibar jininta a hannunta ba. Dubi in yatsunta fa yanda suka koma kamar na ƙadangarwa." Ahmad ya ɗago a razane yana dubanta, ya kalli yatsun Amina, shi ma duk ya razana, me yasa yatsunta suka yi haka? Ummul Khairi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "To idan za ki yi mata allura ki yi mata, sai mu biya ku mu canja asibitin." Da ƙyar ta yadda za ta yi mata, gaba ɗaya yanayinta ya nuna a tsorace take. Shi ko Ahmad sun koyar da kai yayi, turo ƙofar aka yi daidai lokacin da nurse ɗin ke ƙoƙarin yi wa Amina allura. Wadda ta kankame Ummul Khairi tana kuka, ita ba ta so, bata ma san menene shi ba. Cak Abba ya tsaya yana bin su da kallo cike da mamaki. Ahmad kallonsa ya yi ido cikin ido ya ce, "Barka dai." Ƙarasowa ya yi bakin gadon ya ce, "Menene ya same ta, kuma wane ne ya baka izinin ɗauko ta ka kawo ta asibiti?" Nurse ta fice tana waige-waige. Ahmad ya zura hannu a aljihu ya ce, "Sanin darajar ɗan adam ya sa na ɗauko ta na kawo ta asibiti, da sanin darajar lafiyarta don ta fiye min komai." Abba ya yi murmushi ya ce, "Ba ka da wannan hurumin saboda ba a ƙarƙashin ka take ba." Sosai ran Ummul Khairi ya ɓaci, za ta sa baki sai kuma ta yi shiru. Bata ji daɗin kalaman wannan guy ɗin ba. Ko duba yanayin da Amina take ciki ma bai yi ba. Miƙewa ta ce, "Bari in je reception in biya kuɗin." Bata jira amsar Ahmad ba ta fice. Amina kuwa hawaye ne ya wanke fuskarta, ta kalli Ahmad, ya sa hannu zai share mata hawaye, Abba ya riko hannunsa ya ce, "Ba hurumin ka ba ne, sannan ba muharramar ka bace." Mamaki da al'ajabi ne ya hana Ahmad magana. Fadila ce ta turo ƙofar tana faɗin, "Yaya Abba, an ce ka zo, ga Umma can ta ki yarda a yi mata treatment, wai ita su ma kawai ta yi, ita ba za a taɓa ta ba, lafiyar ta kalau." Cak ta dakata da maganar ganin Amina tana kallon ta kuma tana kallon Abba tana kuma kallon Ahmad, sai ta zaro ido ta ce, "Ke kuma me haka, me kika zo yi nan?" Abba ya ce ya riko hannunta suka fice tana waige-waige. Samiha na gefen Umma wacce ta dafe kai suka shigo tare da Abba ya ce, "Ya dai Umma, me yasa ba za ki bari a yi miki treatment ba? Gashi kuma an kawo ki baki san inda kanki yake ba, menene dalilin haka?" Ajiyar zuciya Umma ta sauke ta ce, "Lafiya ta kalau Abba, kawai dai wani abu na gani ya tankaro ni lokacin da na shiga ɗaki zan kwanta bacci. Wasu kumbuna ne zako-zako nake gani irin na kadangaro, amma ban ga kowa ba, sai kawai suka yi kaina, sai kuma wata halitta da na gani wacce ba zan iya tuna kamanninta ba, duk a cikin bacci na na gani." Farid ta karɓe magana da faɗin, "Umma, ba fa bacci kika yi ba, shigar ki ɗaki bayan barin ki falo hakan ya faru, kin manta, ya zaki ce mafarki kika yi?" Umma ta ce, "Wallahi mafarki na yi tun da kwanciya na yi." Kan Abba ya ɗaure sosai, ya tabbatar a zahiri Umma ta gani ba a mafarki ba. Siddabaru ne kawai irin na Amina ƙadangarwa yasa take ganin kamar mafarki ne. Ya tabbatar sabon salon da ta bullo da shi kenan. Lallai yarinyar nan shedaniya ce. Fadila ce ta koma gefen Samiha suna kuskus, nan Fadila ke shaida mata ta ga Amina a ɗakin da ta kira yaya Abba tare da Ahmad. Alamu sun nuna ba ta da lafiya. Jikin Samiha ne ya ɗauki rawa, wato barin da ya yi musu wajen Amina ya tafi.
Ta harzuka sosai, jikinta ya kama rawa. Ta yankura Umma ta ce, "Ko kuma da kuke kuskusfa?" Abba ya kalli Fadila wacce bata san yana yi ba. Karab ta ce, "Umma, yar aikin ki na gani a wancan ɗakin tare da Ahmad ɗin gidan Ammi ba ƙauyen nan da wata, sannan kuma na ga yaya Abba a can." Ta kwashe yadda ta same su da yadda ta ga Amina ta faɗa wa Umma. Ashar Umma ta yi, ta dubi Abba da wani irin kallon tuhuma ta ce, "Ina Aminar take? Me ta zo yi nan asibitin? Mu da muka baro ta a gida shine wancan tsinannen yaron ya ɗauko ta, ko kai ne ka ɗauko ta ka kawo ta asibiti? Shin menene damuwarta?" Cike da masifa Umma ke magana. Zai yi magana, Nus ta shigo da ledar magunguna da takardar sallama ta miƙa musu ta fice. Umma ta daka masa tsawa ta ce, "Ina tambayar ka." Shiru yayi kamar ba zai yi magana ba ya ce, "Yadda Fadila ta ganta haka ni ma na ganta. Ina ji shine ya ɗauko ta ya kawo ta. Na shiga neman likita ne sakamakon faɗa min da aka yi yana ɗakin, shine na haɗu da su." Samiha ta fashe da kuka ta ce, "Ƙarya ne Umma, wallahi ban yarda da shi da wannan yarinyar ba. Umma, wallahi yarinyar nan manya ce. Raba ni da yaya Abba take so ta yi." Fadila ta rungume Samiha tana share mata hawaye ta ce, "Nan asibiti ne, ki bari mu je gida za mu ci ubanta. Har gidan sai ta bari sai mun ci ubanta wallahi." Ta share hawayenta cikin fushi suka fita ya bi bayan su. A motar su Fadila Samiha ta shiga. Umma sam ta ƙi bin motar yaya Abba da suka zo tare. Hakan yasa ya ji babu daɗi, ya ɓata wa Samiha rai, ta kasa gane cewar ko a ƙafa aka ɗaura masa Amina ba zai ja ta ba. Ita ko Ummul Khairi sosai ta ji tausayin Amina da suka kawo ta gida, ta yi mata godiya ta shige. Ahmad kuwa gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake, ya san dole labarin nan zai je wajen Ammi, ya san zai fuskanci mummunan hukunci, ya shirya ɗaukar kowane irin hukunci akan Amina, amma babu wanda ya isa ya raba shi da ita. Tafa suke babu wanda ke yi wa wani magana har suka iso. Ummul Khairi ta zuba masa ido ta ce, "Menene damuwarka?" Ta kafe shi da wani irin kallo mai cike da salon ƙauna, ya lamshe ido ya girgiza mata kai ya ce, "Ba da damuwar da ta wuce yanda za a yi an raba Amina da wannan gidan." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Abu ne mai sauƙi kuma ba mai sauƙi ba. Ka bari zan yi magana da ummata akan hakan, idan har ta amince zan ɗauke ta ta dawo hannunmu." Mamakin ta ne yasa yake kallon ta baki buɗe, ya ma kasa magana, ya kasa cewa komai. Mamakin karamci irin na Ummul Khairi yake yi, bai san wace irin mutum bace da take da alheri da tsananin kirki. Daga masa gira ta ce, "Insha Allah yanzu ka shiga gida." Haka suka yi sallama, ya buɗe ƙofar gidan zai shiga ta ƙaramar ƙofa suka yi kicibis da Mahmud ya ce, "A'a, daga ina haka? Wai gidan su Ummul Khairi ka tafi? Yau ka daɗe wallahi, ka ce an sha soyayya." Cikin rashin fahimta Ahmad ke kallon sa ya ce, "Soyayya kuma? Wace irin soyayya? Bayan ta fi ƙarfi na, me za ta yi da ɗan ƙauye kamata?" Murmushi Ahmad yayi ya ce, "Ita tana son ka ai, zaka ce baka fahimci cewar Ummul Khairi son ka take yi ba?" Zai yi magana aka wangale gate ɗin gidan, wanda ya gani ne ya sa gabansa ke faɗuwa. Umma ce da tawagarta daga asibiti suka nufo nan. Jikin Ahmad ne yayi sanyi, ya san zuwansa ne, ya haɗiyi wani yawo mai ɗaci. Muhammad ya zungure shi ya ce, "Ya na ga duk ka shiga tashin hankali ganin tawagar gidan ɗan Maliki?" Idansa ne suka yi jajir ya ce, "Zuwa na ne." Mahmud ya girgiza kai cike da ɓacin rai ya ce, "Ban san me yasa ka nace akan wannan halittar ba. Dube ka, me za ka yi da wannan yarinyar mai kama da musaki?" Ran Ahmad ne ya ɓaci, jikinsa har rawa yake yi ya ce, "Kar ka sake kiranta musaka, ita ba musaka ba ce, cikakkiyar mutum ce kamar kai." Mahmud mamakin Ahmad ne ya kashe shi, sai kawai ya ga Ahmadi ya yi gaba abansa. Abba kuwa yana shigowa ya bi falon da kallo, babu kowa. Har biyawa wajen Habib yayi, amma ya aka yi yarga su isowa gidan nan. Ya ciro waya ya kira wayar Farida, tana ɗauka ya jiyo hayaniyar Umma da Hajiya yar gude, ya dafe kai kawai ya kashe wayar ya nufi kicin jin motsinta. Tana ta aiki ya shigo, ya rungume hannuwansa a ƙirji, zuciyarsa na tsananta tafasa. Tana juyowa ta yi arba da shi, gaban ta yanke ya faɗi. Tsoro ya kama ta wanda bata san dalilin hakan ba. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi. Yana kallon yanayinta, gaba ɗaya yanayinta ya nuna ba ta da lafiya, amma shi ne ta gwammaci ta haɗa rikici ta nemi wani ya kai ta asibiti, sannan ba za ta taɓa fasa muguntarta ba ko? Ya ce, "Ke wani sabon salon iskancin kika buɗe ne? Idan kika yi mugunta sai ki mantar da mutane?" Ya tambaye ta amma bata tanka masa ba, sai gabanta ne ke faɗuwa wanda san bata san dalili ba. Ya ce, "Ke kadangarwa, da ke nake magana." Ta ɗago kyawawan idanuwanta ta ɗora akan nasa wanda take hango tsanarta a cikin nasa, ta gyaɗa kai ta ce, "Ka kira ni da sunana na ɓoye, kuma tabbas haka sunan yake kadangarwa kamar yadda ka kira. Sannan maganar sabon salon mugunta.
Baka ga komai ba, domin yanzu aka fara wasan. Matukar ba za a daina taɓa ni ba, ni ma ba zan fasa ba. Idan ba a daina cin zarafi na ba, wallahi ba zan taɓa daina azabtar da dukkan wanda ya azabtar da ni ba, da dukkan wanda zai takura wa rayuwata. Baki buɗe yake kallanta, wannan karin a tsanake take magana cike da nutsuwa, duk da dama ita ɗin mai nutsuwa ce da hankali, sai dai sam halayenta marasa kyau sun fi masu kyau yawa. Babu tsoro ko fargaba take faɗa masa haka. Ya dube ta ya ce, to zan yi maganin ki. Lokaci yayi da zan sa a kore ki, a raba ki da cikin gidan nan tun kafin in yi aure, in barki ki kashe su. Murmushin takaici ta yi tace, idan ban kashe su ba, su za su kashe ni ai. Ta juya ta ci gaba da yanka albasa, idanuwanta na zubar da hawayen takaici. Juyawa ya fice gudun kar su Umma su dawo su gasgata maganar Samiha. Duk da shi ɗin kariya ne a gare su, ba sani ba, ba su san da wa suke rayuwa ba. Ya fice ya nufi farfajiyar gidan, ya haye kan mota ya zauna, ya ciro wayarsa ya kira Habib. Bugu ɗaya ya ɗauka ya ce, Habib, dan Allah ka yi magana da Umma, ina buƙatar malami mai ruƙiya wanda zai zo gidan nan yayi karatu saboda masifar ta shigo cikin gidanmu. Habib ya ja numfashi ya ce, "Ok, zan yi magana da Umma, don akwai wani malami da take karɓawa Asiya magani a wajensa. Na san zai yi abin da kake so." Abba ya ce, "Oke, ina jira." Nan ya kashe wayarsa. Hon ɗin mota ya ji, ya san su Umma ne. Mai gadi da gudu ya fito ya buɗe musu gate. Suka shigo da hayaniyar abin da ya faru. Samiha kamar kububuwa ta fito daga mota, ya bi ta da kallo. Ya san fushi take yi da shi, dole ya je ya lallashe ta. Fadila ta bi bayan ta, hannunta riƙe da wani abu tana ɓoyewa, tana zuwa ɗaki ta rufe ƙofa. Fadila ta bubbuga ta ce, "Buɗe, ni ce." Da sauri ta buɗe ta ce, in ce ko yaya Abba bai ga abin da muka samu a gidan su Ammi ba. Ta jinjina kai cike da ƙwarin gwiwa. Farida ta ce, za mu yi maganin shegiya, da kafarta za ta bar gidan nan, ba za ta sake marmarin dawowa ba. Don haka kar mu yi komai yau sai gobe idan ya tafi aiki. Da wannan shawarar Samiha ta samu kwanciyar hankali, ta ce wa Fadila, san ba na so ta bar gidan nan yanzu sai na shayar da ita azaba. Ke idan muka yi aure ma ni ce zan ɗauke ta kawai. Suka tafa. Farida ta shigo ta ce, ko biyan nan na ga kun keɓe, tsoron ku nake ji wallahi. Suka kyalkyale da dariya, nan suke bata labari, ita ma dariyar ta ce, tashi ki je, masoyinki na kira, ya ce in turo ki. Farida ta ce wa Samiha wacce ta miƙe da sauri don ta matsu ta je gare shi, ta zuba mata shagwabarta. Hajiya ‘yar gude kuwa cikin masifa take kamar ta rufe Amadi da duka, ta ce, ya zama dole in faɗa maka ka bar zuwa gidansu, ka fita hanyar gidansu, idan ba haka ba zan kira mahaifiyarka in sanar mata ko in shirya da kaina in je ƙauyen, don ba zai yiwu kullum ka sa makiyana su zo suna ce min mutunci ba. Me za ka yi da mai aikin gidansu? Menene tsakaninka da ita? A ina ka santa? Gumi ne ya karyo masa, ya sunkuyar da kai bai ce komai ba. Mahmud na zaune gaba ɗaya haushi Ahmad ke bashi, san bai san me son sa ba. Ammi ta ci gaba da magana, don haka daga yau sai yau na yanke alakar ka da ita, kar in sake ji ko hanyar gidansu ka bi, idan ba haka ba zan ɗauki ƙwaƙwaran mataki a kanka. Jijiyoyin kan Ahmad ne suka fito a goshinsa. Ta yaya hakan zai faru? Da me za ta ji bayan shine sanyin idaniyarta? Ba ta da kowa, ba ta san kowa ba, ita ɗin marainiya ce, shine uwarta shine ubanta. Ya riko kafar Amina ta ce, kar ka kuskura, wato roƙona za ka yi ko? Lallai Ahmad ka yi nisa, don haka ka sani na yanke hukunci kuma ba zan taɓa janyewa ba, don haka ka ɓace ka bani waje, sha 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 kawai. Ta wuce abinta ta bar shi a nan da Mahmud, take Ahmadi ya fashe da kuka. Bangaren Amina kuwa juyi ta yi ta kifa cikinta a kan gado, ta limshe idanuwanta, babu abin da take gani sai kyakkyawar fuskarsa. Kyakkyawa ne shi, gashi da tausayi, tana hango irin soyayyar da yake yi mata, wanda ita ma tuni ta ji soyayyarsa ta yi mata bargo ta lulluɓe ta. Ta yi murmushi ta buɗe idanuwanta, tana so ta gan shi, ta sa hannunta ta murza ta buɗe yatsunta, sai ga haske ya bayyana a jikin bango. Take fuskar Amadi ya bayyana, ganinsa yana hawaye yasa ta zabar ta zauna cikin mummunan tashin hankali. Cikin sauri ta murza hannuwanta ta batar da fuskarsa, ta miƙe tsaye, ta ji sabon tashin hankali. Take damuwa ta ɗarsa a zuciyarta, tana so ta san wane ne silar hawayensa, wane ne ya saka masoyinta kuka. Idan har ta san dalilin hawayensa, to ko wane ne sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Ta zube a ƙasa, sai kawai ta tsinci kanta da fashewa da kuka, nan ta shiga hawaye har bacci ya ɗauke ta. Washe gari Abba ne ya fito cikin shirin aiki, babu Amina a falo. Ya waiga bai ganta ba, Samiha ce da Fadila suka fito, waɗanda suke dakon fitowarsa domin su aikata ƙudurinsu. Ya ce, a'a, da sassafe haka kuka tashi? Samiha ta ɗaga masa kai ta ce, ina so in yi sallama da mijina. Ya jinjina mata kai cike da jin daɗi ya ce, idan Umma ta tashi ku sanar mata da an jima bayan la'asar na gayyaci malami zai zo gidan nan. Ina so a kawo ƙarshen matsalar gidan nan. Suka kalli juna ita da Fadila. Ya so ba su dariya dukkaninsu, sanin halinsa suka tsoke bakunansu, ya yi sallama ya fita, har ya shiga mota Yayi shiru, yana so ya ganta amma bai ganta ba. To menene ya hana ta fitowa? Ita kuwa Amina tuni tana kicin ta rufe kanta tana aikin breakfast, zuciyarta cunkushe da tunanin yadda za ta bi Ahmad ta san damuwarsa, domin kwana ta yi da tunaninsa. Da safe Dadi da abokanansa suka isa gidan su Samiha, inda tuni aka yi musu karɓa cikin karramawa. Iyayen Samiha nan suka mika sadaki da dukiyar aure na Samiha da Aliyu Haidar. Aka kuma saka ranar aure sati 3 masu zuwa. Umma na kwance cikin ɗakin ta, gidan shiru sai 'yan matan da ke ta karabniya. Su yi nan su yi nan. Amina na kicin tana goge-goge, kamar daga sama ta ji an shaƙo ta ta baya. Cikin sauri take ƙoƙarin ɗaga kai tana kici-kicin ƙwacewa. Samiha ta gani da Fadila suka sheƙe da dariya, suka ce, "Kina tunanin zaki iya ƙwacewa daga gare mu ne?" Suka faɗa dukkaninsu suna dariyar shaƙiyanci. Ta kalli hannayensu sun kwaɓa abu baƙiƙirin, kowa ya sa leda a hannunsa. Wani irin wahalallen yawu ta haɗiye tana kallon su tana zara ido. Farida na riƙe da bokitin ruwa. Samiha ta ce, "Yanda kika shayar da ni bakin ciki, haka yau zan yi maganin ki. Idan wannan fuskar ke son ɗaukar hankalin yaya Abba, yau zan yi miki fenti, zaki koma baki kiran har abada ke da komawa kalar fatar ki ta ainihi." Amina jikinta sai rawa yake yi, nan da nan idan ta ya ciko da hawaye. Kafin ta yi yunkuri sun ja ta wajen kicin din sun ci kuikuye ta. Farida ta sheka mata ruwan sanyi wanda aka hada shi da kankara, jikinta ya ɗauki rawa, numfashinta ya shiga kaiwa da komowa. Farida ta danne ta, Samiha da Fadila suka shiga shafa mata wannan fentin a fuskarta wanda suka dama shi da ruwan yaji. Nan da nan fuskarta ta ɗauki raɗaɗi, ihu take yi tana kuka tana murza kafafuwanta, numfashi na neman ɗaukewa saboda ruwan ƙanƙarar da suka watsa mata. Irgawa Fadila ta yi, ta ga ƙadangaro manya-manya guda uku suna faɗa. Sun kubce sun yo kansu, nan ta saki bokitin da ta ɗauka tana ƙoƙarin sheƙa mata, ta yi cikin gida tana faɗin, "Ƙadangaru, Anti Samiha." Kafin Farida ta yi wani abu, ɗaya ya shige cikin rigarta, ta saka ihu. Samiha ta kwasa a guje, ɗaya ya bi ta, duk inda ta bullo sai ta ga ƙadangare na binta. Ta firgita matuƙa, ta rasa inda za ta saka kanta, kawai sai ta toshe kunnuwanta ta saka ƙara. Ƙadangare ya yi tsalle ya haye bayanta, ta faɗa a ƙasa tana tumarmusa. Umma ce ta fito a guje, ganin abin da ke faruwa ta yi matuƙar razana ta yadda ƙadangaru ke yawo a jikin Farida da Samiha. Ta ɗauki wani dutse ta yi saitin inda ƙadangaren yake, ta kalli dutsen, tabbas idan ta wurga za ta ji musu ciwo. Ta koma cikin gida ta sako hijabi tana kwalawa mai gadi kira. Da sauri ya nufi bayan gida, yana ganin sa a haka yayin yunƙurin riƙe Samiha, ta ƙwace tana kuka. Cikin minti 15 ƙadangaru suka fita daga rigunansu suka hau kan katanga a guje. Umma ta ƙaraso ta ce, "Lafiya?" Jikin Farida sai rawa yake yi, tana girgiza kai ta kasa magana. Umma ta dubi rigar da ta ɓaci a jike sharkaf ta ce, "Fitsari kika yi ne?" Farida ta kalli kanta ta ruga da gudu ta yi cikin gida. Samiha ma miƙewa ta yi ta nufi ciki a guje tana sauke numfashi. A ɗaki suka tarar da Fadila tana ta zare ido cikin kiɗimewa ta ce, "Anya yaya Samiha, waɗannan ƙadangarin ba daga jikin shegiyar can suke ba? Ni fa da muka fito ban ga alamar wasu ƙadangaru suna faɗa ba." A razana take maganar, jikinta sai rawa yake yi. Tsaki Samiha ta yi tana sauke numfashi ta ce, "Ta yaya ƙadangaru za su fito daga jikinta? Shegiyar yarinya, ba daga jikinta suke ba, kawai kin san su idan ana faɗa su kansu tsorata suke yi, su yi nan su yi can, rashin hanya yasa suka yo kanmu." Farida ta jinjina kai cike da gamsuwa ta ce, "Haka ne yaya Samiha, amma ya zama dole a sa maganin kadangarin nan kafin bikin ku." Ta bi baki Samiha ta yi tana kallon jikinta ta ce, "Har yanzu ji nake yi kamar suna bi na wallahi. Amma kin san fa yaya Abba ya ce shi bai yarda da kadangarin gidan nan ba, yanzu haka yau malami ya ce zai kawo a duba gidan." Haka take faɗa. Take tsoro ya kama Fadila, ta sheke da dariya ta ce, "To ya ɗauka aljanu ne kenan?" Samiha ta miƙe tana ƙoƙarin cire riga, ta ciro towel, ta kalli Farida wanda jikinta ke ta rawa ta ce, "Mai fitsari, ni da ban yi fitsari ba, ni ke ƙoƙarin shiga wanka." Suka yi dariya gaba ɗayansu, ita kan Fadila tsoron Amina gaba ɗaya ya shige ta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.